نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar الشيخ العلامة الحافظ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله, wanda wannan shine darasinmu na 107 a cikin jeren giyar wannan karatuttuka ne. Idan ba ku manta ba, a jiya mun fara bayanai game da abin da ya shahi Kitabul Hajj, wanda muka tattauna waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da aikin hajji. Muka zo muka fara babul mawaqit, babin da yake bayani game da miƙati. Muka yi bayani cewa miƙatin nan iri biyu ne. Akwai miƙati wanda ya shahi azzamani, na zamani kenan, shine abin da ya shahi watanni da kwanaki na aikin hajji. Na biyu shine almiqat almakani, miƙati na wuri wanda ake ɗaukar haramar aikin hajji ko kuma haramar umara. Hadisi na farko da malai kawo, malai ce na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara mishi yadda su da mahaifin shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya kara tabbatuwa a gare shi, waqata, annabi ya iyakance, ya sanya miƙati li ahlil Madina, ga mutanen Madina, wurin da suke ɗaukar haramarsu shine Zulhulaifa, wurin da ake kira Zulhulaifa. Wanda wannan Zulhulaifa ɗin bayani ya gabata a kanta a jiya. Wali ahli Shami, mutanen Sham, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya musu wurin da suke ɗaukar miƙati shine Aljuhfa, wurin da ake kira Juhfa. Wali ahli Najdin, mutanen Najdu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya musu miƙati shine Qarnal Manazil, wurin da ake kira Qarnul Manazil. Wali ahli Yamani, mutanen Yaman kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya musu miƙati shine Yalamlam. Wa qala, sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, hunna, su waɗannan wurare na miƙati da ya iyakance, lahunna, na mutanen da ke rayuwa a waɗannan wuraren ne, waliman ata alaihinna, da kuma duk mutumin da ya biyo akan waɗannan wuraren, akan waɗannan miƙatotin, min ghairi ahlihinna, na daga cikin mutanen da ba a nan ba suke raye. Ko da ba a nan kake ba, idan ka gangaro ka zo Zulhulaifa, to sai ka ɗauka Zulhulaifa, ko da kai ba ɗan Madina ba ne. Idan ka gangaro ka zo Qarnul Manazil, to sai ka ɗauki miƙatinka a nan, ko da ba ko ahlu Najd kake ba. Kamar yadda idan ka gangaro ka zo ta Yalamlam, za ka ɗauki miƙati a nan, ko da kai ɗin ba ɗan Yaman ba ne. Shi ne ma'anar hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mimman arada alhajja, na daga cikin mutanen da suka yi nihin aikin hajji, aw umra, ko suka yi niyyar aikata umra. Sai ce wa man kana duna zalika, wanda ya kasance a wurin da yake kahin a kai miƙati yake, ma'ana miƙati yana bayan shi.
Miƙati yana bayan shi. Kamar misali yadda muka bayar da misali a jiya, kamar misali miƙati yana baya, kai kuma kana a nan, Makka na gabanka. To kenan a irin wannan halin, tunda miƙati yana bayanka, a nan ne kake rayuwa, ba za a ce ka koma baya ba, kuma ba za a ce sai ka je Makka ka je ka ɗauki miƙati ba, ka je ka ɗauki haramarka. A inda kake a nan za ka ɗauka. Shi yasa Annabi ce wa man kana duna zalika, wanda yake wuraren da kahin a kai miƙati, ma'ana ya baro miƙati a baya inda yake rayuwa, yana gaban miƙati, fa min haythu ansha'a, to a inda yake nan zai ɗauki wannan harama. Sai Annabi ya ce hatta ahlu Makka, hatta mutanen Makka za su ɗauki haramar su ne min Makkata, daga Makka. Da haka mutumin da yake rayuwa a Makka, idan ya tashi yin aikin hajji, mu kula da kyau, idan ya tashi yin aikin hajji, ba umara ba, aikin hajji, zai ɗauki haramar shi ne daga nan Makka. Ba za a ce sai ya koma a baya ba ya ɗauko harama a cikin ɗaya daga cikin wuraren da adda miƙati. Wannan hadisin al-Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Hajj a wurare daban-daban, da kuma cikin Kitabu Jaza'is Sayd, da kuma al-Imam Muslim shi ma ya rawaito hadisin a cikin Kitabul Hajj, babin da malamai suka mata ke da babu mawaqitil Hajj wal umra. Wanda wannan hadisi a taƙaice ya cika sharaɗin malam na kawo hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kai. Wanda ya rawaito wannan hadisi din shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda tarjamar shi ta gabata a gare mu a cikin darussan da suka gabata. Babban abin da wannan hadisi ya kumsa na ainihin fiƙihu ababe ne kamar haka. Abu na farko, wannan hadisin yana ɗaya daga cikin manya-manyan hadisai, suna daga cikin ummahatul bab, hadisan da asuli ne a cikin babin da yake bayanin wuraren da ake ɗaukar harama, a cikin babin da yake bayanin miƙati almakani. A cikin wannan hadisi Annabi ya bayyana da cewa Zulhulaifa miƙati ce ga mutanen Madina da kuma wanda ya biyo ta kan wannan wurin wanda baya cikin mutanen Madina. Kamar yadda Sham miƙatin ta shine Juhfa, haka miƙati ne na duk mutumin da ya biyo ta kan Sham. Haka Najdu miƙatin ta shine Qarnul Manazil, haka duk mutumin da ya biyo ta kanta. Kamar misali, da za mu kaddara Qarnul Manazil ita ce Kau misali, to wanda yake a Kau nan zai ɗauki miƙatin shi idan zai zo aikin hajji ko zai zo umara misali. Haka wanda ya biyo ta kanta, mutum ne ya hito daga Tawa sai ya biyo ta Kau misali, ko ya hito daga Maradi ya biyo ta Kau misali, kaga shi ma nan zai ɗauki miƙati daga nan. Saboda me? Saboda ka'idar wa waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. To haka mutanen Yaman su kuma nasu shine Yalamlam, haka wanda ya biyo ta Yaman shi ma zai ɗauka daga Yalamlam. To abin da ya shahi gabar da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama mimman arada alhajja aw al-umra, ga wanda yayi nuhin aikin hajji ko kuma umara. Wannan sai ya nuna waɗannan miƙatotin gaba ɗayansu idan ka biyo ta kansu ka wuce, baka da niyyar aikin hajji, baka da niyyar umara, to baya a kanka a ce dole sai ka tsaya ka ɗauki harama. Saboda me? Saboda Annabi ya ce mimman arada alhajja aw al-umra. Kenan man arada tijara, wanda ya zo ya huce ne ta miƙatin, manuwar da za ta kai shi Makka zai je ne kasuwanci, wannan dokar ba ta shahe shi ba. Ko kuma a arada talabal ilm, mutum ne ya zo, abin da ya kawo shi wanda ya sa ya tsallaka miƙatin shine ilimi ya zo nema, zai je Makka ne ya nemi ilimi. To kaga wannan matsalar bata shahe shi ba. Ko kuwa zai je ziyarar dangi, ko zai je wata buƙata wadda ba aikin hajji ba, ba umara ba, to wannan sai ya huce miƙati, babu komai, babu komai a kan shi. Irin wannan zai tsallaka miƙati, babu zancen ya ɗauki harama, babu zancen ka ce akwai kafara a kan shi, ko Ce babu zancen ka ce akwai fidiya a kan shi, babu wani abu a kan shi. Mun fahimci wannan. Mutum na biyu wanda zai wuce waɗannan miƙatan da Annabi ya ƙayyade, mutum ne yana son ya je ya yi aikin hajji ko yana son ya je ya yi umara, yana sane da gangan sai ya tsallaka miƙati. Bayan ya tsallaka miƙati aka ce mishi, kaga wane, kai fa za ka je aikin hajji ne ko za ka je umara, amma kuma ka tsallaka miƙati da gangan. To a yanzu tunda yana tune kuma da gangan yayi, abu na farko yana da zunubi, saboda ya saba ma wannan umarnin da Annabi ya karanta sallallahu alaihi wasallama. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan yana ba da labari cewa mutanen wuri kaza miƙatinsu shine kaza, mutanen wuri kaza miƙatinsu shine kaza. Labari ne wanda ma'anar shi umarni ne. Tunda ko ya saba ma wannan umarnin kenan, fa huwa athim, yana da zunubi. To yanzu ya rage, sai a ce mishi, wane, ka koma, za ka koma ma wannan miƙati ɗin ka ɗauko haramarka. Idan ya koma ma miƙati ya ɗauko haramar shi, to shi kenan ya yi, babu sauran a ce ya yanka dabba, babu fidiya, babu fidiya a kan shi. Mun fahimta? Amma yana da zunubi saboda ya yi me? Saboda ya tsallaka miƙati da gangan. Babu jini, ba za a ce ya yanka dabba ba. An fahimci wannan da kyau? Wannan hali na biyu kenan. Hali na uku, yana son ya je aikin hajji ko yana son ya zo umara, da ya zo sai ya tsallaka miƙati, ko dai saboda a jahilce bai sani ba, bai sani ba, ko kuma ya manta. To a nan jahilcinka ko rashin saninka, abinda zai unhwana maka a nan shine baka da zunubi. Saɓanin mutumin farko wanda me, wanda shi yana da zunubi tunda da gangan ya tsallaka, amma wannan bai sani ba ne, ko kuma ya sani amma mantawa ya yi, ko kuma bai sani ba ya zo har ya wuce miƙatin, sai bayan ya wuce aka ce an wuce miƙati wa, sai ya ce ai ni ban ɗauki harama ba. Sai aka ce to tunda baka sani ba ne, yanzu abin da yake a kanka za ka yi me? Za ka koma ka ɗauko haramarka daga miƙati. Idan ya koma ya ɗauko haramar shi, babu wani jini a kan shi. Mun fahimta? To muƙaddara da shi wancan na farko wanda da gangan ya wuce, da wannan na biyu ɗin wanda a cikin mantuwa ne ya wuce, da aka ce musu su koma, sai suka ce gaskiya ba za su koma ba. Suka ce mu ba za mu koma ba. Ko kuwa suna son su koma, amma babu halin su koma saboda motar da take tahiya ta jama'a ce, jama'a kuma ba su yadda ba a koma, ba za su koma ba saboda shi kadai. To a nan sai ya yi me? Sai ya ba da fidiya, sai ya yanka, sai ya ba da fidiya, sai ya zubar da jini. Saboda me? Saboda ya tsallaka wannan miƙati ne. A yadda abin da ya shahi in mutum ya yi mahzuratul ihram da yadda ake yankan hadaya, in fidiya ta kawo mutum ya zaka, waɗannan bayanai za su zo a gaba. Amma nan abin da muke so ka gane shine game da huce miƙati, halayya na mutane masu iya tsallaka miƙati. Ko dai ya zamanto baka da niyyar aikin hajji ko umara, wannan baka da matsala, zaka tsallaka miƙati ala rahatika. Na biyu, ka ɗauko niyyar hajji ko umara, amma da ka zo sai ka tsallaka miƙati da gangan, to wannan yana da zunubi, sannan zai koma ya ɗauko haramar shi daga can. Idan bai koma ba, akwai jini a kan shi, alaihi dam. In ya koma kuma babu jini a kai, sai dai yana da zunubi. Sai wanda ya zo ya tsallaka miƙati din, yana da niyyar aikin hajji ko yana da niyyar umara, sai dai ya manta ko bai sani ba, ya jahilci al'amarin, wannan sai ya koma. Idan ya koma babu komai a kan shi. Sannan kuma idan bai koma ba akwai jini a kan shi. Idan bai koma ba akwai jini a kan shi. Su duka biyu idan suka koma babu komai a kansu. Wannan shine kauli wanda yake rajihi, wallahu a'la wa a'lam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mimman arada al-hajja aw al-umra. To a nan da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, wa man kana duna zalika, wanda yake inda babu miƙati, ya baro miƙatin shi a baya, fa min haythu ansha'a, a inda yake nan zai ɗauki haramar shi. Yace hatta 'yan Makka A nan za su yi haramar su a garin Makka. To wannan ya shahi mutumin Makka da kuma wanda ba a Makka yake ba, amma yana gaban miƙati. Muka ce ba za a ce ba ya koma. Ko a'a, ba ɗan Makka kake ba, amma ka ɗauki hukuncin 'yan Makka. Ina ma'anar ka ɗauki hukuncin 'yan Makka? Wata hada-hada ta kai ka Makka. Mun fahimta? Kana cikin hada-hadan nan kawai sai lokacin aikin hajji yayi. Asali ba aikin hajji ya kai ka ba, amma yanzu kana Makka. Da lokacin hajji yayi sai ka ce, a bari in yi hajji tun da dama ina Makka. To kenan kaga wannan za a bashi hukuncin me? Za a bashi hukuncin 'yan Makka, sai yayi aikin hajjin shi, ya ɗauki niyyar hajjin shi a nan Makka. Ko misali mutum ne daura ta kai shi, ya je neman ilimi ko ya je daura, shikenan da lokacin aikin hajji ya kama, kawai shikenan a wannan lokacin sai ya ɗauki haramar shi daga nan Makka, saboda yanzu hukuncin me? Hukuncin 'yan Makka ne yake tare da shi. Hukuncin 'yan Makka yake tare da shi. Amma misali idan mutum yana Makka yana son ya umara, to in umara ce ba za a ce fa min haithu ansha'a ba. Wanda yake Makka in yana son ya umara, dole sai ya hita ya je Alhillu, sai ya je ya ɗauko harama, sannan sai ya zo ya aikin shi na umara. Dalili akan wannan shine lokacin da Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata izinin ta je ta yi umara bayan ta gama aikin hajjinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗan uwanta Abdurrahman ya hita da ita, ya je su je Alhillu su ɗauko me? Su ɗauko harama, ta ɗauko harama ta umara, sannan ta zo ta yi aikin umara. Wannan yasa malamai suka ce idan kana cikin Makka, in umara ce wannan sai ka hita ka je Alhillu, ka ɗauko haramar ka ta umara, sannan ka zo ka yi aikin ka na umara. Kenan wanda yake ɗan Makka ko wanda yake rayuwa a Makka ko wanda yake a Makka, aikin hajjin shi da umarar shi wajen ɗaukar harama suna da bambanci. Idan aikin hajji ne a nan Makka sai ya ɗauki haramar shi, amma idan umara ce wannan sai ya hita ya je Alhillu. To ga wata matsala da malamai suka tattauna. Ai mun yi bayanin, ko mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin inda ake ɗaukar harama ko? To shikenan. Dan Madina ina yake ɗaukar harama? Zulhulaifa. Sai ya zo Zulhulaifa. Zulhulaifa ɗin nan kusan kilo 13 a tsakaninta da me? Da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai wani ya ce, ni zan ɗauki harama ta tun a Madina kafin in je Zulhulaifa. Ka wannan bayan ya huce, mun yi magana in mutum ya huce ya ɗauki haramar ko? Tayyib. Mana in mutum ya huce sannan ya yi niyyar, mana ya hita zai je ya yi umara ko ya hita zai je ya yi aikin hajji, sai ya huce miƙati. Wannan mun yi bayani kan shi. Ya hita da niyyar aikin hajji ko ya hita da niyyar umara amma ya tsallaka miƙati, wannan mun yi bayani shi. To wannan kaddara shi kahin ya kai miƙatin sai ya ɗauki niyya. Me hukuncin abin da ya aikata? A nan malamai suka ce za a dubi niyyar da ta sa ya yi wannan abin da yi, wannan niyyar da ya ɗauka ko wannan haramar da ya ɗauka, za mu kalle shi, mi ya kai shi ya yi wannan. Idan yana ganin addini ne, ibada ce, a ɗauki harama kahin a kai ga miƙati, ya yi wannan a babin addini, a babin neman lada, to wannan ya aikata bid'a. Saboda ina ne shari'a ta ƙayyade miƙati? Ga inda shari'a ta ƙayyade. Kai kuma sai ka ce a'a, a zo a yi a nan kahin a kai miƙatin, ibada ce, to wannan mutum ya yi bid'a. Shi yasa wani ya zo ja Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, ya ce ma Imamu Malik, Imamu Malik taban a ina yake? A Madina. Wani ya zo ya ce ma Imamu Malik, ina son in ɗauki harama daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya ce mishi a'a, inda Annabi ya ƙayyade ake ɗaukar harama ga 'yan Madina shine ka zo Zulhulaifa. Ya ce ya Imamu Malik, inna ma hiya amyarun aziduha, 'yan kinunuwa ne zan ƙara, ba wani abu ba. Ya ce walakin ni akhsha alaikal fitna, Sai dai ina ji maka tsoron fitina. Dan Allah ya ce, "Falyahzari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Waɗanda suke saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi hattara, su yi anniya, kar wata fitina ta je ta same su, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Imamu Malik ya yi ma wannan bawan Allah inkari, saboda me? Shi ya so ya yi wannan ne a babi na me? A babin addini, a babin ibada, yana ganin cewa bari ya ɗauka daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi kowa zahi akan bid'a. Ba wai Imam Malik kaɗai ba, da za ka iya rubuta littafi kan juhudu a'immatil Malikiyya fi muharabatil bid'a wal khurafat. Malaman Malikiya suna daga cikin malaman da suka yi kowa zahi a wajen inkarin bid'a da yakar bid'a. Idan ka ɗauka littafin al-I'tisam na Imam Shatibi, yana bayani ne kan sunna da rusa bid'a, dan Malikiya ne. Idan ka ɗauka irin su at-Tartushi, idan ka ɗauka irin su Ibn Waddah mai littafin al-Bid'a da makamantansu, irin littafin Ibn al-Hajj mai al-Madkhal da makamantansu, daga cikin manya-manyan malaman Malikiya wanda suna da zahi sosan gaske akan bid'a. Amma yau a sha wayanda suke jingina kansu ga Malikiya sun nutse a cikin bid'a har ba a jin motsinsu. Za ka ji mutum ya ce mu 'yan Malikiya ne, mu Maliku muke bi, ba mu yadda da komai ba sai Ishmawi, sai Iziya, sai Risala, sai Ahlari, sai Mukhtasar, sai Muwatta, sai Mudawwana. Amma kuma in ka bincika yana tsumbule, yana iyo a cikin bid'a. Har ka ji mutum ya ce ma wai sabin littattafan nan duk su da suka kawo rikici, da an tsaya ga Risala, an tsaya ga Iziya, an tsaya ga Ishmawi, an tsaya ga Mukhtasar, da babu wani rikici. Mun yadda a aje duk wani littafi a duniya, a tsaya Qur'ani kadai, sunna kadai, a yi rayuwa da littattafan Malikiya. A nan ƙasashen mu mun yadda, mun sallama. Ba su Muhammad ibn Abdullah ne matsalar ka ba, su Hafiz Hakami, su Imamu Shaukani, duk a aje littattafan su Ibn Baz, su Uthaymin, waɗannan ko Allah bai halicce su, musulunci ba zai cutu ba. Da Allah bai halicci Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, ko kuma Ibn Taymiyyah, ko Ibn Baz, ko Uthaymin, ko Albani, ko sauran malaman sunna, dukkan waɗannan da Allah bai halicce su ba, wallahi da musulunci ba zai cutu ba. Ba ka yadda da Ishmawi, Iziya, Risala, Mukhtasar ba, to shikenan, kana maulidi ko ba kai? Ina ka samu wannan a Ahlari, a Qawaidi, a Ishmawi, a Iziya, a Risala, a Mukhtasar, a Muwatta? Ina ka samu wannan? Shikenan. Ana wazifa ko ba ai? To shikenan, mu nemo ta cikin waɗannan littafai. Ina take? Babu ta. In an gama sallah, a juyo a ce a yi salati 10 ga Annabi, qul huwallahu ga walidan wa alam nash, ina ka sa? Babu su a cikin waɗannan littafai. An fahimci wannan? A yi zikiri a buga ƙirji, shikenan, a tsaya cikin waɗannan littafai. A ina aka gai wannan? Babu. Mun fahimci wannan? A ina aka ce cikin littafan nan a yi makabari ko shehi sujada ko a yi musu ɗawafi? Duk babu wannan a cikin waɗannan littafan. Da haka matsalar ba wai ku kuna son a yi addini da iyakar waɗannan littafan ba ne. A ku kuna son a yi addini ne hasba ahwa'ikum, yadda ta nuna muku. Shi ya za ga idan Malikiya ta kawo abin da ya daidai da son ran mutum, sai ya ce me? Sai ya ce Malikiya. Idan Malikiya ta saba ma son ra'ayin shi, to kuma sai ya sa ƙafa ya banke ta. Yanzu a Malikiya wanda ya aske gemu ladabtar da shi yake. Yana nan a cikin Mawahibul Jalil, sharhin Mukhtasar Khalil, Malikiya ce tsantsa, Al-Hattab. Amma suna aske gemu ko ba su aske? Idan ka ba Malikiya ba ce. Ana jan wando a Malikiya? Akwai jan wando? Ba a jan wando a Malikiya. Mun fahimci wannan? Duk waɗannan ababe ne da suka dace da son zuciyarsu. Fatawar Imamu Malik, in mutum ya mutu babu saukar Ƙur'ani. Amma suna yi ko ba su yi? Suna yi kenan. Kaga kenan wannan ra'ayinsu ne, ba wai ra'ayin Malikiya ba. Sannan ya ku musulmai, ku sani da cewa duk mai ganin cewa yau wai littafan Ahlus Sunna su ne ke kawo tashin hankali a duniya, ku san da cewa mu Ahlus Sunna da za a ruhe duk wani littafi a duniya aka bar mu da Qur'ani da sunna, wallahi za mu yi addini hankali kwance. Haka ne ko ba haka ba?
Duk wani malami da ka sani a duniya, in kana so ka ce a daina karatun littafin shi, in dai an bar mu da Qur'ani da sunna, mu hankalin mu kwance. Dan daman duk waɗannan littafai da kake yi, cikin Qur'ani da sunna ka ciro su. Mai yiwa kai saboda kasawarka ko gajarcin iliminka ko rashin zurfin fahimtarka, sai su waɗannan malaman sai su bi Qur'ani, su bi sunna, sai su tsamo waɗannan maganganu, sai su rubuta. Saboda me? Saboda su kusanto ma da ilimin. Amma ko da babu waɗannan littafan, wannan ilimin yana nan. Da haka matsalar ba waɗannan malaman ba ne, ba waɗannan littafan ba ne. A'a, matsalar shine waɗansu sun ce sai an yi addini irin na Ƙur'ani da sunna a bisa kan fahimtar magabata. Waɗansu kuma sun ce a sai an tsaya an yi kwana-kwana. Da haka ba za a taɓa fahimtar juna ba sai an busa ƙaho, in dai ba an dawo an yi ittifaki kan waɗancan ƙa'idodin guda uku ba ne. Mun fahimci wannan? To shi yasa wannan bawan Allah da ya ce zai ɗauki harama daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, al-Imam Malik sai ya mai inkari. Imam Malik ya mishi inkari. Amma da mutum zai ce ya ɗauki harama kahin ya kai ga miƙati saboda wata buƙata. Mun fahimta? Saboda wata buƙata. Kamar misali, irin wuraren da za a biyo a wuce miƙati baka da labari, ko kuma kuna biyowa ta kan miƙati ku tsallaka ba a sani ba. To sai ka ga a'a, kahin a ce bari a tsallaka baka sani ba, bari ka ɗauko abinka tun baya wanda ko an zo an tsallaka daman ka ɗauko niyyarka. Mun fahimci wannan? Kaga wannan, in wannan matsalar da muka faɗa ta iya faruwa, in kai wannan a babin wannan babu matsala insha Allah. Amma idan kawai ka ɗauki miƙati ne haka kawai, ka ɗauki niyya kahin ka kai ga miƙati, babu wani siɗiɗi, babu saɗaɗa, haka kawai, to wannan malamai sun tabbatar da cewa makaruhi ne. Ko mu ce waɗansu daga cikin malamai sun tabbatar da cewa makaruhi ne, tare da cewa duk malamai sun yi ijma'i cewa haramar kada ka ɗauka ta yi. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi yake cewa ajma ahlul ilmi, ma'abuta ilimi sun yi ijma'i ala anna man ahrama min qabli an ya'tiya al-miqata, cewa duk wanda ya ɗauki harama kafin ya kawo ga miƙati, annahu muhrimun, to shikenan ya zamanto mai harama ke, mai ihrami. Wa inna ma muni'a min zalika, wa inna ma mana'a min zalika, wa'anda suka hana a ɗauki harama kahin a kai ga miƙati su ne waɗanda man ra'a al-ihrama inda al-miqati afdal. Su ne malaman da suke ganin cewa ɗaukar harama a wajen miƙati shi ya yi falala. Babu shakku akan wannan, saboda miƙatin a nan Annabi ya ɗauka, kuma a nan ya ce a ɗauka, sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce karahata, malaman nan sun gai wannan ne saboda kyamar an yudifa al-mar'u ala nafsihi ma qad wassa Allahu alaihi, saboda kyamar mutum an yudayyiqa al-mar'u ala nafsi, dan kada ka kuntata ma kanka abin da Allah ya baka yalwa a ciki. Kafin ka kai ga miƙati an baka yanci kai abubuwan da ka saba yi, amma da zaran ka ɗauki harama, kaga akwai ababen da shari'a ta haramta ma. To ana ba a son, saboda kyamar kada ka kuntata ma kanka kahin ka kai wurin da shari'a ta shar'anta, saboda kyamar wannan yasa malamai suka ce kada ka ɗauki harama kahin ka kai ga miƙati. Wa an yata'arrada bima la yu'manu an yahdutha fi ihramihi, wa kulluhum alzamahu al-ihrama idha fa'ala dhalika li'annahu zada wa lam yanqus. Dukkan malamai sun lazimta maka cewa zaka ci gaba da haramarka in dai ka ɗauki ihrami kahin ka kai ga miƙati, saboda ƙari ne kai, ba wai ka rage ba ne. Da haka a taƙaice wannan abin da ya shahi wannan matsala ɗin kenan. Bayan wannan sai malam ya kawo hadisi na gaba, wanda shine hadisin Abdullahi Ibn Umar. Malam ya ce an Abdullahi Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara mishi yadda su da mahaifin shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yuhillu ahlul Madinati min Dhil Hulaifa wa ahlu Sham min al-Juhfa wa ahlu Najd min Qarn. Qala Abdullah: wa balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala wa yuhillu ahlul Yamani min Yalamlam. Malai can karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi ya ce yuhillu ahlul Madina, mutanen Madina suna ɗaukar haramar aikin hajji, Min Zulhulaifa, suna ɗaukar haramar aikin hajji ko a haramar umara min Zulhulaifa, daga Zulhulaifa. Wa ahlu Shami, mutanen Shamu kuma suna ɗaukar haramar su ce min Juhfa, daga wurin da ake kira Juhfa. Wa ahlu Najdin, mutanen Najdu kuma suna ɗaukar haramar su ce min Qarnin, daga wurin da ake kira Qarnul Manazil. Qala Abdullahi, Abdullahi dan Umar sai ya ce, wa balagani, labari ya iso gare ni, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa yuhillu ahlul Yaman, mutanen ƙasar Yaman suna ɗaukar haramar su min Yalamlam, daga wurin da ake kira Yalamlam. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ilm da kuma cikin Kitabul Hajji a wurare daban-daban, da cikin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna a wurare daban-daban, ko kuma akalla a babi ɗaya. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Hajj, babin da malamai suka yi matake da babu mawaqitul hajji wal umra. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar wanda tarjama shi ta gabata a baya. Malamai suka ce idan muka kalli Malam Abdulghani Al-Maqdisi, uslubin da ya a cikin wannan wurin, ya fara gabatar da hadisi Abdullahi ibn Abbas, sannan ya kawo wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar. Me hikimar da ke cikin wannan? Ha? Me yasa ya riga ya kawo hadisi Abdullahi ibn Abbas, sannan ya kawo hadisin Abdullahi Ibn Umar? Wa ke idrakin fa'idar? Ha? Ban ji ba?
Kamar abin da aka sami shakku.
Eh.
Ko ba shakku ba.
Ina shakkun yake a nan?
Ba shakku ba, kamar gazawa ta shi Abdullahi dan Umar.
Ban ji ba.
Kamar gazawa ta kai ta kasantuwar kai tsaye bai ji wannan wurin cewa labari ya same cewa ya sani.
Ma'ana yana cewa fa'idar wai shine a cikin wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, karni ɗaya abin nan miƙati na mutanen Yaman bai ji shi ba daga Annabi kai tsaye. Mun fahimta? Da haka sai ce balagani, labari ya iso gare ni cewa Annabi ya ce miƙatun mutanen Yaman shine Yalamlam. Sabanin hadisi Abdullahi ibn Abbas wanda shi kai tsaye na kalto daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka wanda ya riwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, ana gabatar da riwayar shi akan riwayar wanda tsakanin shi da Annabi akwai wani mutum. Mun fahimci wannan? Shi yasa Ibnul Mulaqqin yake cewa wa qaddama al-musannif hadith Ibn Abbas, malam ya gabatar da hadisi Abdullahi dan Abbas, li'anna fihi at-tasriha bi miqati ahli al-Yaman an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda a cikin karara ya jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya ga miƙatin mutanen Yaman shine Yalamlam. Khilafa hadith Ibn Umar, sabanin hadith Abdullahi Ibn Umar, fa innahu lam yahfazu, shi bai haddace hadisin kai tsaye daga manzo Allah ba, bal balaghahu balagan, labari ne iso mai daga Annabi. Sai ya ce wa in kana Ibn Umar ahfaza wa adbata li ahadith al mawaqit wal manasik. Tare da cewa fa idan ka zo kana bayanin waye har da ce hadisan da suke bayanin miƙati, waye har da ce hadisan da suke bayanin aikin hajji tsakanin Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Umar, to Abdullahi ibn Umar ya yi shi, saboda shi fa innahu hajja ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan shi ya yi aikin hajji tare da Annabi. Mun fahimci wannan? Shi duk aikin da Annabi ya yi na aikin hajji tare da shi yayi. Wa dabata amakina nuzulihi wa salatihi fiha, ba wai aikin hajjin kadai ba da ayyukan aikin hajjin, a'a, hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya hardace shi, sannan har wuraren da Annabi ya yi sauka, da ya zo, da ya tashi daga nan, da ya zo can ya sauka, ya kwana a can, ya tsaya ya sallah a can, ya tsaya bai buƙata a can, waɗannan duka Abdullahi bin Umar ya hardace su. Sannan wuraren da Annabi ya tsaya ya yi sallah, Abdullahi bin Umar ya hardace su. Wa tatabba'aha ba'dahu, bayan rasuwar Annabi, ya Abdullahi bin Umar ya to zai aikin hajji, ya aka zo wani wuri sai ya sauka, lafiya ka sauka sai ya ce ana Annabi ya sauka sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo wani wuri ya ce ma mutane, ya ce ku kwance kayan raƙuman nan.
Aka durkusar da raƙuma, aka kwance kayan. Ya je ya biya buƙatar shi, ya dawo, ya ce ku ɗaure. Sai ce, haba Abdullahi ɗan Umar, ka san ba za mu tsaya ba a nan, za ka ce mu kwance kuma mu ƙara ko daga bayan ka kuma ka ce a. Ya ce wallahi haka muka zo tare da Annabi, ya ce a kwance, aka kwance. Da ya dawo ya ce a ɗaura. Muka ce Annabi, to tunda ba za a so, ya ce yadda ku gaya min haka muka gaya mai. Haka in Annabi ya zo wani wuri, inda ya kwanta na Abdullahi bin Umar yake tsaya ya kwanta. Inda ya ko da Annabi ya biya buƙatar shi a wuri, shi ma in ya zo sai ya ƙirƙiro biyan buƙata, saboda tsananin bin diddigi da kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa salla fiha, ya rinka sallah a waɗannan wurare da Annabi ya yi sallah, iqtida'an, saboda kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine fa'idar da yasa malam ya gabatar da hadisin Abdullahi Ibn Umar, ya hadisin Abdullahi ibn Abbas akan hadisin Abdullahi Ibn Umar. Game da fiqhun da hadisin ya kumsa, kusan abin da wancan hadisin ya kumsa shi dai ne abin da wannan hadisi din ya ainihin kumsa. A nan da yake cewa wa yuhillu ahlul Madinati min Zil Hulaifa, mutanen Madina suna ɗaga murya, suna ɗaukar harama in za su yi aikin hajji ko kuma za su yi umara a ainihin Zul Hulaifa. Al-ihlalu shine raf'u saut, shine ɗaga murya. Tayyib. Lokacin da kake ɗaga muryar ka ta aikin hajji ko kake ɗaga murya ta umara, niyya ce kake kulla a nan ko niyyar kake bayyanarwa? Ha? Lokacin da mutum ya ce labbaik Allahumma hajjan ko ya ce labbaik Allahumma umratan, niyya ce yake ba da labarin ya ɗauki niyyar hajji, ko a'a talaffuzi yana nan ga furta niyyar ne? Ai akwai bambanci ko? Na ɗauki misali, na ɗauki niyyar sallah, sai na ce Allahu akbar. Yanzu nan kabbarar da na yi ba ina ga cewa nawaitu salata ba ne, a ina ga ba da labarin, ina ga yin kabbara ce wadda ita ma rukuni ce a cikin sallah, wanda da an ji liman yayi ta an san yayi mai, ya shiga cikin sallah. To amma sai zo ce Allahumma inni nawaitu salatal fajri raka'ataini fi masjid Uthman ibn Affan bi madinati Shintibaradan. Wannan niyya ce yayi ko? To wannan bid'a ce. Mun fahimta? Da haka a cikin shari'a, a cikin ibada, a cikin addini, babu inda aka ce in ka zo yin wata ibada ka ga niyya da harshe, babu. La a sallah, la a tsalki, la a wankan janaba, la a arwalla, la a wankan jinin bi, kowace irin ibada, la sallah, la hajji, la zakka. Mun fahimta? Shi yasa a aikin hajji lokacin da kake cewa labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, wannan labarin abin da ka ɗauka na niyya ne kake bayarwa. Shi yasa Ibn Rajab yake cewa wa sahha an Ibn Umara, wa sahha an Ibn Umara annahu sami'a rajulan inda ihramihi yaqul. Ibn Rajab ya ce ya inganta daga Abdullahi Ibn Umar cewa ya ji wani mutum yana cewa inda ihramihi, a lokacin da yake harama, a wurin ɗaukar ihramin shi, ya ƙulu yana cewa Allahumma inni uridu alhajja wal umrata. Yana gayin niyya, yana cewa ya Allah, na ɗauki niyyar ina so in yi hajji, ina so in yi umara. Faƙala, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce mishi a tu'allimun nasa, mutane ne kake nan ga sanarwa za ka yi aikin hajji da umara? Awalaysa Allahu ya'lamu ma fi nafsika, shi Allah ba ya san abin da yake cikin ranka ba? Da haka in kaji mutum ya zo Allahumma inni nawaitu sala, ka ce mai atu'allimun nasa, mutane ne kake sanarwa? Alaysa Allahu ya'lamu niyyataka, Allah ba ya san niyyarka ba? Ko bai san niyyar ba? Allah ya san. Innamal a'malu binniyat. Shi yasa Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad yake cewa bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa cikin arwalla ko abin da ya kama da haka ya taɓa furta niyya. Wannan bai zo a hadisi ingantacce ba, bai zo a hadisi ko hadisi mai rauni babu kan wannan. Hadisi da'ifi ko mai rauni ba kada. Mun fahimta? Bai inganta ba daga sahabbai, la Abubakar, la Umar, la Usman, la Ali, la wani daga cikin sahaba, la wani daga cikin tabi'ai, kai bai inganta ba daga Maliku ko Shafi'i ko Abu Hanifa ko Imam Ahmad. To ina ka samu shi?
Daga aljihu kawai mutane suka ciro abinsu. Waɗansu malaman bayan suka sai sun gaya musu ce maka furta niyan nan biɗa ce, ba ta da asali, amma kuma mustahabbi ce. Ajib! Ka ce biɗa, ka ce ba ta da asali, sannan ka ce mustahabbi. Kamar yan maulidin nan ne su ce mun yadda ba aya ba hadisi, Abubakar bai sani ba sabi, amma yana da kyau, ibada ce, mustahabbi ne. In ka ce mustahabbi, shi ne abin da da dalili a Qur'ani ko sunna. Wani da ya tashi kare maulidi, da ya ga an matsa, ya ce kai, maulidin nan ba mu ce kowa bai dole, mu da kan ba mu ce addini ba ne, in ka yi amma za ka samu lada. Ai tufka da warwara. Ka ce ba ku ce addini ba ne, shi kuma duk abin da yake in aka ce za a samu lada, to an yi zancen addini ke. Saboda cikin addini ne ake cewa in ka yi kaza akwai lada, in ka yi kaza akwai zunubi. Ko ba haka ba? A babin rayuwa, za ka hau keke, za ka hau mota, ba wanda zai zancen lada ko zunubi, abu ne wanda yake mubahi, ya ainihin halatta. To miye ihrami? Wannan yana da kyau mutane su tantance. Galibi mutane an ce ihrami sun aza me? Sun aza wannan farin kayan da kake sawa shine ihrami. Ha? Ihrami shine mai ɗaukar ihrami shine ɗaukar niyyar ɗaya daga cikin ayyuka da zaka yi na yake hajji ko umara. Wannan shine ihrami. Duk da yake an ce hatta kayan da ake sa na horare a can ƙasar Saudiya yana baka su a rubuce ma ihram ake rubuta musu. To wannan an dai sa ne. Mun fahimta? An dai sa ne, an dai sa ne. Kuma ba lazimi ba ne sai sun zama to horare. Mun fahimta? Da za ka sa misali kore, ya halatta, sai dai al'abyadu shine al'afdal, farin shi yahi. Shi yasa malamai za a ga sun yi, ko kuma mutane sun yi da fari, saboda farin shine al'afdal, saboda farin shine al'afdal. Tayyib, idan muka koma baya da muka hada da wannan hadisin, za mu samu miƙati nawa kenan? Da Zulhulaifa, da Juhfa, da Qarnul Manazil, da Yalamlam. Miƙati nawa kenan? Hudu. A wannan hadisi na Abdullahi bin Umar bai ƙara wani ba amma ba kai. To akwai miƙati na biyar wanda ake kira Zatu Irq, miƙatin mutanen Iraki kenan, wanda duk malamai sun yi ijma'i kan cewa miƙati ne, kamar yadda Ibn Abdulbarr yake cewa ajma al-ulama ala anna miqata ahli al-Iraq Zatu Irq. Yace malamai duk sun yi ijma'i cewa miƙatin mutanen Iraki shine wannan wurin. Tayyib, amma malam bai kawo shi ba a nan. Saboda me? Saboda hadisin da ya zo da shi bai cika ka'idar shi ba. Hadisin da ya zo da shi bai cika ka'idar shi ba. Asali malam yana taya kan ka'idar me? Kawo hadisan da Bukhari da Muslim suka rawaito su. Wannan miƙati din na mutanen Iraki, wane ne ya saka shi? Shin Annabi ne ya saka wannan miƙatin sallallahu alaihi wasallam, ko Umar bin al-Khattab shine ya saka wannan miƙati? Wannan malamai suna da tattaunawa. Lokacin da aka buɗe garin Basra da garin Kufa, mutanen wannan yankunan suka zo wajen Umar, sai Umar ya sanya musu Zata Irq, ya ce musu shine miƙatinsu. To waɗansu malamai sai suka kalli wannan suka ce kenan Umar bin al-Khattab shine ya sanya wannan miƙati, ba Annabi ba ne ya sa shi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai suka ce a miƙatin nan Annabi ne ya sa shi sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce miƙatin mutanen Iraki shine Zata Irq. To sai dai shi wannan hadisin waɗansu malamai suka ce mawqufi ne. Me ma'anar mawqufi? Shine magana ce ta sahabi. Waɗansu malamai suka ce a'a, magana ce ta Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi kaga wannan hadisin akwai saɓani akan mawqufi ne ko kuma marfu'i ne. To amma abin da ke tabbatar da cewa wannan hadisi magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da shahid, yana da hadisin da ke zamanto mai shaidu a cikin Sunan Abi Dawud da waɗansu shawahid wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya tattara su a cikin littafin shi Irwaul Ghalil. Mun fahimta? Wanda Abu Dawud ya rawaito waɗansu daga cikin ko wannan hadisi na Aisha, Ma'ana akwai hadisi na Aisha wanda Abu Dawuda da Imam Nasa'i suka rawaito daga Aisha cewa Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya wa mutanen Iraki Zatu Irq ta zamanto musu miƙati, kuma hadisi ne sahihi. Kaga wancan da aka yi saɓani mauqufi ne ko marfu'i, yana da shawahid din da ke goyon bayan shi. Mun fahimta, kamar yadda Albani ya tabbatar da wannan a cikin Irwaul Ghalil. Sannan ga wannan hadisi na Abu Dawud da Imam Nasa'i daga Aisha wadda ta tabbatar da cewa Annabi ya sanya wannan miƙati sallallahu alaihi wasallam. Idan ka hada waɗannan dalilan zaka samu natija, ita ce me resultar da zaka samu shine me Annabi ya sanya wannan miƙati sallallahu alaihi wasallam. To wani zai kawo ta shubha sai ce to idan Annabi ya sanya wannan miƙati, me yasa mutanen Basra da Kufa da suke rayuwa a waɗannan wuraren ba su samu wannan labari ba sai lokacin Umar suka zo suka sanya ma, suka nemi Umar, suka bashi, suka gaya mai matsalarsu, ya ce su ɗauka Zatu Irq? Shi kuma Umar da ya saka bai ce Annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce eh, wannan ba matsala, Annabi ya saka amma Umar bai samu labari ba. Umar baya da labarin cewa daman Annabi ya sanya wannan wurin. Sai Umar ya ba da fatawa, fatawar shi kuma sai ta dace da nasi. Dama wannan ba abun mamaki ne ga Umar ba. Muna fahimta? Umar tun Qur'ani yana sauka yakan ba da ra'ayi sai aya ta zo ta ce haka ne yayi. Malamai sun ƙirga ababe ɗaya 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 har 15, waɗansu ma sun kai har 20 wanda Umar yake gai Allah ya saukar da wahayi ya tabbatar da maganar shi. Kaga Umar ɗin nan ba kan wallasa ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Darajar shi da falalar shi da kasancewar shi dan aljanna ta yi ma oho ba ta yi ma ba oho, in ka ji haushi ka nitse ka narke ka shiga ƙasa, ba shi kenan ba. Aljanna dai makullinta baya gidanku, mai gadin ta ba mahaifinka ba ne. Idan kaga Umar kuma zai shiga. In ka ji zahi, in ka leko kaga akwai, ka koma kada ka shiga. Kuma damun ba a sa ran ka shiga aljanna kana zagin Umar, ba za ka samu leka ta ba. Kana zagin Umar, ka kahirtar da sahabba Annabi, ka tugume matan shi da zina, ka ce Qur'ani bai cika ba, ka shiga aljanna kwalilanka ba kai sa ba. Saboda waɗannan aƙidu ne masu kahirtar da mutum. Hukuncin ka hukuncin Fir'auna da Hamana da Karuna da Abu Jahal. Wannan shine hukuncin mutum. To da haka Umar bin Al-Khattab yayi ijtihadi ne, ijtihadin shi ya dace da nassi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ce wannan suna da yawa. Daga ciki Umar ya kalli ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawarar cewa ina ma dai a ce maqamu Ibrahim a maida shi wurin da za a rinka sallar raka'a biyu idan mutum ya gama tawafi. Da Umar ya gai wannan, sai Allah ya saukar da aya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kaga wannan muwafaqatu Umar kenan. Aka je aka yi yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin Badar aka kamo ribar yaƙi daga cikin manya-manyan kahirai, aka kamo mutum 70. Sai Annabi ya buɗe babin shawara, aka ce ma Abubakar radiyallahu anhu, aka ce Abubakar, me kake gani? Kai ma Umar ka ba da ra'ayinka, kai ma Aliyu ka ba da ra'ayinka. Mun fahimta? Abubakar ya ce waɗannan mutanen da aka kamo sauransu ko dai 'ya'yan kannun mahaifanmu ko kuma 'ya'yan yannun mahaifa ko ɗan uwa ko akwai dai dangantaka da su. Da haka ya ce baya ganin cewa a kashe su, a bar su, sai dai kowa daga cikinsu ya fanshi kanshi. Mutum ya ba da kuɗi, ya ba da dukiya, ya fanshi kanshi ya je gida. Ya ce in suka fanshi kansu ɗin nan, mun samu dukiyar da za mu sai makamai, musulunci ya ƙarhi, mu sake yaƙar arnawa da su. Akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Sannan na biyu ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi mutumin kuma idan aka sake shi ya koma gida, ba mamaki wata rana ya musulunta. Kaga har yanzu wata maslaha ce ko? To wanda baya da kuɗi wa? Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda baya da kokobo, baya da sisi, bai iya fansar kanshi, to a nemo 'ya'yan musulmai guda 10 da yake suna da ilimi, sai su ilmantar da yaran, su karantar da su. Karantar da yaro 10 ɗin nan shine sakamakon fansarka. Wannan shine ra'ayin Abubakar. Da aka zo ga Umar, Umar ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce waɗannan dai dangin mu ne, to a zaɓo nawa dangin a bani su. Shi ma Abubakar a zaɓo nashi dangin a bashi. Aliyu shi ma a zaɓo su Aqilu da makaman a bashi. Kowa ya datsa nashi. La yuslihuhum illa sayf, suka ce takobi kawai.
Dan waɗannan bai kamata a bar su ba su rayu, kawai lahira ya kamata su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga ra'ayin Abubakar shi ya dacewa ya ɗauka. Bayan an zaɓi ra'ayin Abubakar, sai ga aya ta sauko: ma kana lin nabiyyi mai an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Allah ya ce ra'ayin Umar ya kamata a ɗauka. To kaga wannan yana daga cikin me? Muwafaqatu Umar. Yana daga cikin muwafaqatu Umar, a lokacin kayan a saukar da hijabi, babu shamaki tsakanin mutane da iyalan annabi. Wannan zai zo shiga gida annabi sallallahu alaihi wasallama, matan shi za su hita, iyallan shi za su hita, babu hijabi a lokacin. Umar ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kamata a ce gidan annabi sallallahu alaihi wasallama an sha makance shi. Ya kamata ya ce akwai kariya, akwai sutura, akwai hijabi. Ba kowa in ya zo ya kalli matan annabi ba, ba kowa ya shiga gidan annabi ba. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna. Lokacin da matan annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu ɗabi'a ta mata ta faru gare su na kishi, aka samu matsala cikin gidan. Kaga wannan zai nuna ma kenan duk darajar ka za a iya samun me? Za a samu matsala. Umar ya ce musu, kunga ke Hafsa, ki bar ganin ke cewa ke yar gidan Umar bin Al-Khattab ce. Ke kuma Aisha, ki bar ganin cewa ke yar Abubakar Siddiq ce. Ke wanta, ki bar ganin kaza. Wallahi annabi zai iya sakin ku gaba ɗaya, kuma Allah ya bashi matan da suka hiku. Sai Allah ya saukar da asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin, har zuwa ƙarshen. Ga wannan muwafaqatu Umar ke. Ma za ka zo ka samu wani dolo, wani shashashan da bai sa abin da yake, ya ce zai taba Umar. Kai kuma wani bawan Allah da baka san ina duniya ta dosa, ka ce wai dan mi kullum sai an taba su? Wallahi sai an taba, saboda su suka tsokano fitina. Duk wanda bai tsokano fitina, wallahi ba za a tsokane shi ba. Hadisin cewa wai la'ana alfitratu na'ima la'ana Allahu man bai inganta ba, amma duk wanda ya tsokano fitina, babu fitinar da ta kai a zagi waliyan Allah. Baka da waliyi mai daraja kamar waɗannan sahabbai. Sai aka ci mutunci, sai ka ja baki kai shiru. Duk wanda ya ji an zagi sahabbai bai ji zahi a ran shi ba, wallahi imanin ka yana da matsala. Dan da an zagi uwarka ko ubanka zaka ji zahi. To wallahi waɗannan sahabban yadda muke son su, iyayen da suka aihe mu, wallahi ba mu son su haka. Za ka iya ka zagi uwayenmu, ka zagi ubanninmu. In maslaha ta kama mu sha baki mu shiru, saboda muna kallon wata maslaha. Amma ba yadda za ka taɓa sa, babu wata maslaha da za ta sa in shiru, babu ta. Da haka dole sai an yi bayani. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.